Karɓi kuɗin banki ko?
Ya sai wake buhu 3,000.
To Tinubu ne ya sa shi?
A'a.
Halara ta yi girgiza, ta girgizo daɗi da zuma, halara ta girgizo arziki a gwamnatin Tinubu. A madadin mutanen Najeriya muna godiya ta musamman a fadar shugaban ƙasa. Mun gode wa shugaban jam'iyya na ƙasa da mataimakin shugaban ƙasa. Ni ban jajanta Alhaji ba, ni na sa shi?
Eh?
Ni na sa shi ko kai ka sa shi?
Yanzu Alhaji Garba ji nake.
Saurara Kabiru, wannan ba abin da aka buga a labarai na Alhaji ya je asibiti, kai ka buga labarin ko ni na buga labarin?
Gashi nan dai ya yaɗa a duniya ana cewa sa Alhaji cikin addu'a Allah tashi ka faɗa.
Ya karɓi kuɗin banki ko?
Ya sai wake buhu 3,000.
To Tinubu ne ya sa shi?
A'a.
Ana son a sai mana da wake muna ci muna hutu ko? To ya kare, sai dai je ya san yadda zai yi, ba za a yi masa nan ba.
Eh?
Ai mugun tanadi ne, ban ga yan da wannan maza su gyara ba.
Daman dai a ce wannan wani shiryayyen al'amari ne.
Kabirin Allah da talakan da yake kuka sai ya daina kuka, sai dai su masu kuɗin su yi kuka.
Yanzu mutum ya faɗa irin wannan wadi, Alhaji Garba, ka ce ba za ka yi masa jaje ba.
Bari ma maka wani albishir da kai da talaka da 'yan kasuwa.
To fa.
Za a kai wata gaba da wasu watanni nan gaba.
To.
Tinubu zai babban kwamati a ƙasa.
Eh.
Duk wani suto za a je a fito da shi bisa farashin gwamnati.
Aw, a yanzu abin da ake nufi kenan ma.
Ka kwantar da hankalinka, ba har a ba ya yi 'yan ruwa ruwa ba. To za ka ga ruwa ruwa yanzu, fetur fetur za a yi yanzu.
Za ku ji cewa alhajin da ya ranci kuɗin banki ya jabgi buhunan wake har guda 3,000. Yau kwana 3 yana can kwance magashiyan, sai an kwantar sai an tayar, baya iya amsa sannu domin ya sayi kowane buhu naira 116,000, yanzu kuma wake ya ƙare a 76,000. A haka ma sai da tare da kira abin da Garba Kore Dawakin Kudu ya ce so mun taɓa kenan. Domin yana faɗin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya dage sai kowa ya yi raha sanadin arha a wannan ƙasa. Har wa yau Garba Kore ya sake jinjina ga shugaban ƙasar Najeriya wanda yake faɗin yanzu haka ya amince a kashe kuɗi kimanin biliyan 800 wajen biyan gratuity da arrears na tsawon shekaru 16 na ma'aikata. Ko da yake dai Garba Kore ya fara da yi wa Baba Ganduje jinjina yadda yake fasa injin PDP da jam'iyyar NNPP ake komawa jam'iyyar APC musamman a jihar Kaduna.
Kabiru, kaga wata gagarumar nasara da Abdullahi Umar Ganduje ya yi a ƙasa ko a jihar Kaduna, ya karɓi yan jam'iyyar PDP barjan gasa nan ko?
Wato ina mamaki duk sanda ka ce ba jam'iyyar PDP a Najeriya sai in ji tamkar almara, amma fa yanzu na fara yarda da zancen ka.
Kabiru, ba PDP ba kayanta. Ina so in tabbatar maka ragowar ma da suke cikin PDP, manyansu da yaransu jam'iyyar APC suke wa aiki.
Mutum 70 fa kaji a Kaduna.
Sun haura mutum 200, 70 ɗin manyan ne. Manyan dakaran ne. Ai ga su nan a jarida, ba kai ka rubuta ba, ni na rubuta ba ko Kabiru?
Ka ba da daman ayyana kaɗan daga ciki.
Na baka dama ka karanto manyan daga ciki don mutanen Najeriya su gane Kabiru da Garba Kore zancen su mai na gaskiya ne, ba zan
Akwai da ta Mukhtar Ramalan Yero, tsohon gwamnan jihar Kaduna.
To.
Akwai tsohon sanata, Sanata Shehu Sani.
Akwai shi.
Akwai tsohon ɗan takarar gwamna kuma tsohon sanata Tahunkuyi.
Haka yake, Kabiru.
Akwai Honorable Amos Gwamna Ma'aji, ɗan majalisar tarayya ne mai wakiltar Zangon Kataf da Jaba.
Gaske.
Honorable Donatus, shi ma ɗan majalisar tarayya ne Ƙaura.
Gaske.
Akwai Honorable Henry Ma, shi kuma ɗan majalisar jiha ne.
Haka yake, Kabiru.
Alhaji Garba, me kuke nufi da ƙasar nan ne?
Ai mun gaya mutane ba PDP.
So kuke a koma tsarin jam'iyya ɗaya?
Kullum ba jam'iyya ɗaya za a koma ba, kowane abu al'amari yana ɗorewa da adalci matuƙar koda ba musulunci. Babu wani al'amari da yake ɗorewa da zalunci ko da akwai musulunci a ciki. Allah ya hana zalunci kuma ya hana a yi zalunci.
To ana kallon jam'iyyar PDP a matsayin jam'iyyar babba adawa, kuma sai a waye gari kuna mata wannan tsari.
A da ba, da jam'iyyar adawa ce ita ce babba. Amma yanzu muna jiran gangan ko ne a zo a haɗa kai a ce za a yi wani abu, shi muke jira.
Me kake kallon yakan sa al'umma su dawo jam'iyyar APC nan ne wai?
Abin da Tinubu ya zo da shi na adalci da kuma yadda shugabanninmu suka dage, musamman shi Abdullahi Umar Ganduje, ba shi muke taya munna ba yanzu? Ai muna taya shi munna ne ko? Shi da zuwan Tinubu, Kabiru, mutanen Najeriya musamman arewacin Najeriya sun zarge shi. Yanzu kuma sun fahimci duk abin da aka koka yana ɗaukar mataki kai. Yanzu bari baka wani misali.
To.
Ga wata jarida nan na tura maka, yayi doka akan tankuna masu ɗaukar man da ya huce ƙa'ida.
Kana magana cewa gwamnatin tarayya ta haramta tankoki ɗaukan man da ya kai lita 60,000 domin rage faɗuwar manyan motoci a ƙasar nan.
Gashi nan a jarida, Kabiru, ba Tinubu ne yasa ai wannan doka ba?
Kishi da ganin yadda ake asarar rayuka.
To ai kaga a Jigawa mutum nawa ne suka mutu? Wajen mutum 70 da wani abu ne ko?
Gaskiya ne.
Akalla muna da jihohi wajen guda biyar da arewa an yi gobarar nan ta man tanki.
Amma a wancan lokacin ne ina ganin shugaban ƙasa zai ce ba abin da ya shafe shi ba ne.
Kana maganar baya kenan, yanzu duk abin da ya damu dan Najeriya in dai an koka an buga a jarida, Tinubu ya gani sai ya ɗau mataki.
Allah sarki.
To yanzu a wannan ma ka daina ma maganar wannan ƙaramin alhaki.
To.
In ka lura da tsofaffin ma'aikata. Ɗauki misali tsofaffin ma'aikata daga kan sojoji tsofaffi, 'Yan sanda tsofaffi, ritaya ake cewa ko?
Kana nufin maganar da kamar yadda ka turo min a jarida, shugaban ƙasa ya amince a biya 'yan fansho da arrears na tsawon shekaru 16.
Shekaru 16 nan, Kabiru, da mulkinsa da ba nasa ba, shekaru 2 ya yi kawai, amma shekara 14 na mulkin ba ya ce dukkansu gratuity da fansho, kowa ya koma kan network.
Da ka san nawa aka amince a biya?
A'a, nawa aka amince a biya?
Naira biliyan 758.
Kabiru, ka san nawa ne kuɗin? Naira miliyan 700
Da 58.
Naira biliyan 758, ba fa naira miliyan 700 ba, biliyan 700.
Magana ake ta kusan tiriliyan 1.
Kabiru, kuɗin sun doshi tiriliyan 1. Shugaban ƙasa ya ce maza a sallami tsofaffin ma'aikata. Shekara da shekaru, wani ma ya mutu saboda ciwon zuciya. Dan Allah, yanzu Tinubu a nan bai abin alkhairi ba?
Yayi.
Dole ne sai mun mu yanzu duk ba mai zuwa ya faɗo. Yanzu misali Tinubun nan da ya ware naira biliyan 755.
Da takwas.
Biliyan
Biliyan 758.
Biliyan 758. Biliyan 758, Kabiru.
Me yasa kake nana ta su ne kamar wani karatu?
Abin da yasa nake nana ta su, dan Najeriya, musamman dan arewa mai yawan korafi, ya aikin da ban Allah nan yake, dan Allah wannan ba alkhairi ba ne?
To sai ma kuwa.
Ai wasu ma abin da suke kira tsofaffin ma'aikatu wai matattu ko? Haka wasu suke kira, wallahi wasu shugabannin abin da suke kira tsofaffin ma'aikata matattu suke kira su.
Sun zama expire.
Sun zama expire, amma yau gashi nan shugaban kasa ya yarda a biya mutane daga shekara 16 zuwa yau, ya ce kowa a biya shi. Dan Allah, me zaka ce da wannan sakamakon?
Wato dai halara ta yi girgiza.
Halara ta yi girgiza, ta girgizo daɗi da zuma, halara ta girgizo arziki a gwamnatin Tinubu.
Sannan a hankali yake wa 'yan Najeriya gyara.
A madadin mutanen Najeriya muna godiya ta musamman a fadar shugaban kasa. Mun gode shugaban jam'iyya na kasa da mataimakin shugaban kasa. Wannan ƙoƙari da suke, Allah saka musu da
Ka ga dai wannan naira biliyan 758 mutanen da za a fidda daga kunci a Najeriya.
Ko ba komai kasuwanci zai karu, za a yi azumi lafiya lau, za a samu daraja, kuma komai zai tafi daidai. An sallami tsofaffin ma'aikata, wasu suna lahira, marayu ne suna nan, wasu matan su bara suke yanzu. Tinubu ya ce a ji kansu, to wanda zai ji kan na baya, anya na gaba ba zai munna Allah ya raya masa shi ba?
Da kake magana baras, sai ce kuma gefe ɗaya kuna so ku mai da wasu alhazan baras.
To, da aka yi me?
Ka san yanzu haka tun bayan da aka waye gari a amfani na yin ƙasa, mutane kuma su ma suna yin ƙasa, ana kai su asibiti.
To.
Inda yanzu haka an garzaya da wani alhaji asibiti bayan ya ranci kuɗin banki ya sayi wake buhu 3,000 a naira 116,000, yanzu kuma ya koma naira 76,000. Aka yi roƙo a sa alhaji cikin addu'a.
Kabiru, ba na yi zancen nan ba na ce da kai ga mutane duk saboda niyan bukaniya sun sai da gidaje, sun sai amfani.
Ba wannan baje nake jajanta alhaji za ka yi.
Ai jajanta masa zan yi, ba shi zan jajanta ba, shi tasa ta fashe ai. Sai zan jajanta wannan Allah bai tona asiri ba tukunna.
Ya ba na baba.
A to shi wannan ai ta bayyana.
Kuɗin banki bai ci Allah ba ku tausaya ba.
Dan Allah, wallahi Kabiru, wallahi al'azimu, Allah ya kawo wanda zai mulki Najeriya dan arewa. Ka san me yasa nake maka wannan maganar? Najeriya ta zama gagara koyo. Najeriya ta zama gagara iyawa. Najeriya ta zama gagara iko, gagara mulki, gagara isa, gagara gudanarwa. Ka san dalili na?
A'a.
Talakan Najeriya ya shekara 2 yana korafi da Buhari, yana korafi, yana shekara 6 kenan yana korafi da Buhari, yana korafi da Tinubu. Haka ne ko ba haka ba ne? Yanzu zancen da ake, Tinubu ya lura cewa duk wannan matsalolin matsala ce wadda san zuciya ne ya haifar da ita a Najeriya. Ka san me dalilin san zuciya?
A'a.
A to zan Allah kullum ta Allah, talakan da yake Dawakin Tofa da talakan da yake Dawakin Kudu, ba ni da kai ba ne ne birnin Kanan?
Gaskiya ne.
Ba Dawakin Tofa ne da Dawakin Kudu ba, ko ba ka ba ne?
Mu ne birnin gaba ɗaya.
Ba mu ne birnin ba ne? To kallaci abin da nake son zo maka da shi, Kabiru. Duk wata arangama sai a ce shugaban kasa ne ko gwamna. An je kaya yayi tsada, gwamna ne. An je kaya ya ƙi sayo,
Ka san lokacin mai gyaran targaɗe na bakin boda, sai da aka waye gari mai agwaluma ma ya ce dala ce ta janyo tsada.
Mai agwaluma, mai kankana zai ce dala, dala saboda zalunci. Ko haka ne ko?
Gaskiya ne.
Yanzu Tinubu ya miƙe. Tinubu ka san yayi abu uku wannan in dai talaka ya zagi Tinubu sai ya ƙone.
Eh?
Eh, abu ukun nan wallahi talaka dan bai sani ba ne. Ka san abu na farko?
Eh.
Tinubu ya ce local government da kansuloli sai an kai musu giran ɗinsu. Wannan talaka ya taimaka a nan.
Ai da kake magana cewa ba ƙananan hukumomi yancin su. Ka san yanzu haka ministan shari'a ya bayyana cewa duk gwamnan da ya hana ƙananan hukumomi kuɗaɗen su kai tsaye zai fuskanci babban matsala.
Ba ni na tura ma jarida ba ne, Kabiru?
Kai ne kar ganin kwanja ka gashi na gani.
To ba ya ce abin da minista ya ce, minista ya ce duk wani gwamna kowaye ya zama cikin shiri, kowaye ya taɓa kuɗin local government to kar ta san kar.
Kar ta san kar tasu ce da shi. Mu kuma muna nan, kai ka tare Dawakin Tofa, ni tare Dawakin Kudu, Kabiru.
Ni dai ina da fama dama.
Ni ma na ɓama nawa, mu zara ido. Duk inda aka kai kuɗin mu, mu tabbatar mun gansu, mu tabbatar mun yi amawun ko amawun kuke cewa ko?
Amma fa dai a Kano kai ka san duk irin tarkon da za ku sa sai an yi abin da ake so.
Kuma wallahi sai an kama mutum, wallahi sai an ga abin da ba a so kuwa.
In dai an yi abin da ake so.
In dai an yi abin da ake so a jihar Kano, wallahi sai an ga abin da ba a so a tarayya. Muna nan mun zuba ido, muna nan.
A faɗa da malam badare ne abin tsoro.
To ai shi yasa muke gaya masu faɗa da malam ɗin su kwan cikin shiri ko? Su kwana cikin shiri, faɗa da malam ba daɗi.
Na baba mai abin mamaki.
Ko ba haka bane?
Amma fa an hango ku.
To da aka gano mu muna me?
An sa tabaran hangen nesa, an ce wannan arha abincin.
To.
Wata makarkashiya ce kuka shirya.
To dan mu kawo sauƙi ko?
A'a, ba dan ku kawo sauƙi ba, dan ku rusa manoman arewa.
Oh, haka ne?
Cewa aka wata kwangila ce ta turawan yamma.
Haka na haka ne?
Haka masana ke faɗi a yanzu, tunda an ce ga fetur nan bai sauko ba, shine na kwai.
To An baka labari kai ma.
To.
Ai a baya da talaka suka sha masifa, su ma cewa suka yi turawa ne suka ɗauki nauyin mu. Ko suka ce turawa ne suke so a kashe 'yan Najeriya, 'yan arewa. To kaji ashe su ma yanzu wannan sun ɗauka ko? To ɗazu na fara maka magana na ce Najeriya ta zama gagara koyo.
To fa.
Yanzu dan Allah in na kai yanzu ni za a zaɓe ka, kai ka zama shugaban ƙasa, ni in zama taimakin ka, Najeriya ta ya za mu fara?
Ta yanda za mu fara?
Duk wanda ya matsa ya ce wayyo Allah ka
Buzuwa ce za mu fara maganin su 'yan jari hujja.
To yanzu ai kaga abin da Tinubu yake, talaka yau ya samu sauƙi.
Proletarian su suke shan wahala.
To yanzu shi talakan ya samu sauƙi, amma kuma 'yan kasuwa sun koma yanzu na cewa wayyo Allah an cuce su ko? Wannan isai da gida dan abinci ya tsada, isai abinci ya je, Tinubu ne ya sa shi? Wannan ije banki yanzu aka kai shi asibiti, ga nan ga ba kai ka zo da labarin ba.
To ai ban ji ka jajanta Alhaji ba.
Ni ban jajanta Alhaji ba, ni na sa shi?
Eh?
Ni na sa shi ko kai ka sa shi?
Yanzu Alhaji Garba ji nake abin da ya samu haƙuri ya shafi jiki.
Saurara Kabiru, wannan ba abin da aka buga a labarai na Alhaji ya je asibiti, kai ka buga labarin ko ni na buga labarin?
Gashi nan dai ya yaɗa a duniya ana cewa sa Alhaji cikin addu'a Allah tashi ka faɗa.
Ya karɓi kuɗin banki ko?
Ya sai wake buhu 3,000.
To Tinubu ne ya sa shi?
A'a.
Ana son a sai mana da wake muna ci muna hutu ko? To ya kare, sai dai je ya san yadda zai yi, ba za a yi masa nan ba.
Eh?
Ai mugun tanadi ne, ban ga yan da wannan maza su gyara ba.
Daman dai a ce wannan wani shiryen al'amari ne.
Kabirin Allah da talakan da yake kuka sai ya daina kuka, sai dai su masu kuɗin su yi kuka.
Yanzu mutum ya faɗa irin wannan wadi, Alhaji Garba, ka ce ba za ka yi masa jaje ba.
Bari ma maka wani albishir da kai da talaka da yan kasuwa.
To fa.
Za a kai wata gaba da wasu watanni nan gaba.
To.
Tinubu zai babban kwamati a ƙasa.
Eh.
Duk wani suto za a je a fito da shi bisa farashin gwamnati.
Aw, yanzu abin da ake nufi kenan ma.
Ka kwantar da hankalinka, ba har a ba ya yi ruwa ruwa ba. To za ka ga ruwa ruwa yanzu, fetur fetur za a yi yanzu.
Amma Alhaji Garba.
Eh.
An da ya faɗa gaskiya ake, talaka nan sun ce a gaya maka gaskiya ka gaya musu.
To.
Fetur ya dawo ₦100.
Wannan ai ana kan hanya shi ma. Ai yanzu ba sarkowa yake ba fetur din, ko hawa yake kuma yi. Yadda muka karya abinci, wallahi sai fetur ya karya a Najeriya.
Duk da dai ɗazu wani muke magana, duk da dai ɗan adawa ne.
To me yace?
Ya ce sama da shekaru shi dai bai taɓa ganin shekarar da azumi ya taho.
Eh.
Aka waye gari aka ce wai abinci baya hawa sai dai sako, ya ce abin da yana bashi mamaki.
Wai yaro ya ga ana dukan babansa.
To.
Ya ce ashe baba ma da babansa. Ai ta wannan kalmar da wannan ɗan adawa ya faɗa, ai cikakken ɗan adawa ne mai aƙida.
Mai aƙida.
Eh, to ai yayi da adalci, ya zo da gaskiya. Kai yanzu sama da azumi 100 baya, wanda ni ban gani ba kai baka gani ba, ga ya na azumi to komai yake sakowa.
Wato matsalin da ta rana.
Ba shi ɗan adawa ba, ko ni da kai da muka san haka, mu ma ba a yayin mu iya shekarun da muka ba mu ga wannan lokacin ba.
Matsalin ta rana.
Tunan ba sarkin aiki, tunan ba ka zage kana yin daidai na Ganduje, ikon Allah.
Ta baba Ganduje ya kalli Tinubu ya ce Bala ta nemi baba ya ji kuɗi.
Eh, bala ta nima ba kuɗi ya ji ba, gaskiya ya gani.
Yan adawa ne suka ce baba ya ji kuɗi.
Bala ta nemi na birnin Ikko. Allah ka raya mana su yan tagwaye tsofaffi. Ko ma me da ai ya faɗi gaskiya, mu muna godiya Kabiru, muna godiya. Ai kaga Kabiru kana son ka saki layi kullum.
Eh, a'a, yan adawa ne nake jini kuma ka san kai eh.
Yan adawa su karata, mu muna ta yan Najeriya muna talakawa, ku tafa, ku tafa mana talakawa.
Kawai.
Wallahi talakawa ku tafa mana, Tinubu yayi nasara.
Wai irin wai share gonan nan ce ta neman ƙuri'un mutane kuka fara da wuri.
Wallahi to hakan ma da daɗi, a shi yasa aka ce ai dimokuraɗiyya ta fi mulkin soja.
Duk lalacewa ta.
Duk lalace to an soja ne ba zai rarrashi kowa ba. Idan soja ne yanzu ake wannan aka ce wayo Allah, zaka je Nijar ka ce wayo Allah a rage ma tsadar abinci.
Sun ce ku gama kiwata ragon, ranar yanka kuma ya balle igiya ya tsallake ku ya baku.
Ai da Allah muka dogara, tunda dai mun yi sadaka mun yi zakka, ai dukiyar mu za ta tsira.
In Allah da Kabiru, ai Allah ya gaya mana yadda za mu yi adalci, yace.